La'akari da yadda sashen kula da lafiyar jarirai 'yan ƙasa da kwanaki 28 da kuma 'yan bakwaini ke ciki a lokutan baya a babban asibitin Maiduguri, ƙungiyar Save the Children ta ƙaddamar da aikin gyaran fuska da kuma samar da kayayyakin aiki a gurin da ya ƙunshi na'urori daban-daban. Dr. Abdulkadir A. Toyin shi ne jami'in fasahar kiwon lafiya na ƙungiyar ta Save the Children, kuma shi ya jagoranci bikin miƙa wannan kayayyaki a asibitin ƙwararru na Maiduguri.
The Children is critical to support all effort and strategy to reduce child mortality generally. As we know, our main mandate is to support and implement activity that ensure that children are educated, they are protected, and they survive.
Da yake karɓar ragamar wurin da kuma kayayyakin da ƙungiyar ta Save the Children ta samar a wurin a madadin hukumar gudanarwar asibitin, Abubakar Kulima ya yaba wa ƙungiyar saboda wannan gagarumin aiki da ta yi, sannan ya yi kira ga sauran ƙungiyoyi da su yi koyi da ita ta fuskar taimakawa kula da lafiyar jarirai, musamman ma 'yan bakwaini.
Cututtuka da ke damun jinjiraye wanda muke cewa bakwaini, yawanci matsalansu idan an haife su yawanci ba sa rayuwa. Kuma irin wannan kayayyakin da suka kawo mana da irin wannan yanayi da muke gani su ne wanda za su canja musu rayuwa a lokacin haihuwa. To suka ɗauki ɗawainiya akan cewa lalle za su gudanar da wannan abu, kuma alhamdulillah gashi nan mun ganta a ƙasa.
Ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar ta Save the Children ya bayyana maƙasudin aiwatar da wannan yunƙuri nasu.
Yi aiki da yawa, tashi daga renovating nan wajen haifuwan bakwaini da kuma siyan na'urori da yawa kamar su photonic machine da kuma incubator da sauransu.
Ƙungiyar ta Save the Children na gudanar da ayyukanta a fannoni daban-daban na rayuwar bani-adama, musamman ma al'amuran da suka jiɓanci ƙananan yara. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga asibitin ƙwararru na.